A gani na farko sai ku ɗauka cewa mutumin kirki ne, ga shi dai fuskansa akwai alamun nishaɗi, akwai alamun nagarta a ciki, amma babban tantirin ɗan ta'adda ne. Wannan yana ɗaya daga cikin sojoji na ƙasar Burkina Faso. Amma aikinsa bai tsaya ba kawai yi ma ƙasar Burkina Faso aiki, sai dai kawai ma ya mai da ita baya. Domin ya kasance ne duk wasu bayanai da za su tsara can tsakanin su sojoji, shi yana ɗaukan waɗannan bayanai ne ya kai wa 'yan ta'adda, musamman abin da ya shafi les données du drone, irin abubuwan da wannan jirgin mara matuƙi zai yi da dai sauransu dai. Duk ya kasance ne yana ba 'yan ta'adda labarin waɗannan abubuwa. Yanzu dai asirinsa ya tonu, an gano shi kenan. Shi yasa ake cewa makashinka bai yi nesa ba, yana tare da kai. Wannan gaskiya ne sosai ba kaɗan ba. Kenan shi a zahirance ana ganin cewa yana yi ma ƙasar Burkina Faso aiki ne a matsayinsa na soja, soja ma babba daga cikinsu. Saboda irin waɗannan abubuwa da ake tsarawa a tafi a kai wa 'yan ta'adda farmaki da dai sauransu dai, mayya-mayyan sojoji ne ke tsara irin waɗannan abubuwa, daga nan sai abin ya tafi zuwa ƙananan sojoji kafin a aiwatar da lamarin. Sai shi yanzu ya kasance duk wani abu da sojojin za su tsara zai ɗauka ne ya kai ma waɗannan 'yan ta'adda bayanai ko ya tura musu da bayanai. Kenan a taƙaice ba ma ƙasar Burkina Faso yake ma aiki ba, face 'yan ta'adda ta inda yake samun wasu kuɗaɗe ta yin wannan aikin. Kenan ya kasance ne babban munafiki. Wannan shi ne ma'anar munafinci. Ya kasance mutane su ganka a zahiri gashi yadda kake, amma asalinka ba haka ne kake ba, a ɓoye ba haka ne kake ba. Wannan munafiki kenan. Yanzu sai ku ga irin waɗannan abubuwa su ne ke faruwa a ko'ina a cikin wasu daga cikin sojojinmu da ake samu. Shi yasa wani bi sai ku ga abin yana da matuƙar ban mamaki sosai. Ta kaka sojoji za su tsaya su tsara wani kai farmaki da za su yi ma 'yan ta'adda? Idan misali sun gano wani wuri inda 'yan ta'adda suke, idan za su tafi su kai farmaki, sai gashi sun zo isa wurin sai su tarar da cewa 'yan ta'addan sun riga sun bar wurin. Ta ina ne suka samu bayanin cewa ai ga sojoji nan zuwa? Kenan kun ga ta hanyar ire-iren waɗannan mutane ne waɗanda sun kasance munafikai daga cikin sojoji, waɗanda ke ɗaukan duk wani bayani su tura wa 'yan ta'adda. Kenan zai kasance ne 'yan ta'adda za a yi alerte ɗinsu duk abin da ake shirin faruwa, ko in ce duk abin da yake shirin faruwa da su. Yanzu sai ku ga ba ma iya nan ya tsaya ba, inda na karanto labarin ya kasance ne idan sojoji za su fita da wani effectif, effectif yana nufin adadin soja, adadin sojan da za su fita. Idan za su fita tare, zai kasance ne zai ba 'yan ta'adda duk wannan bayanin cewa ai gashi soja kaza ne, ga irin makaman da suke da su, ga wurin da za su biya da dai sauransu dai. Kenan ta yadda su 'yan ta'addan za su yi shirin su, su san yadda za su ji da waɗannan sojojin da ke tafe. A cikin ƙasashenmu ma ana samun ire-iren waɗannan mutane. Wasu sojoji ne, wasu kuma mutane ne haka kawai, wasu masu kuɗi ne, wasu kawai dai an saka su ne cikin wannan lamarin. Ma'ana an saka su ne a matsayin kafafen zaƙulo bayanai domin su ba wa 'yan ta'adda. Su aikin su kenan. Idan akwai wani abu da sojoji suke shirin aikatawa, su za su san wannan abu ne sannan su ba wa 'yan ta'adda bayanai. Kenan kun ga ya zama dole kai da kanka ma a cikin rayuwarka ka iya gano waɗannan mutane waɗanda sun kasance ne munafikai. Kana ganin cewa suna nuna maka soyayya ne, alhali ba kai ne suke ma aiki ba. Sun kasance ne suna bibiye da lamarinka domin su ba wani bayani kawai. Kenan a cikin sojoji ma akwai irin waɗannan. Ya zama dole a iya gano su a dakatar da su tun yanzu.